Kai yanzu tsaban talaucin naka har ya sa ka shigo cikin gari ka fara aron kaya? La ilaha illallah. Wai kai me haɗin ka da ni ne duk inda na je sai ka bi ni? Bashi kake bi na? Za ka shigo gidan mutane kai tsaye? Ba sallama ba komai, ka wani shige sai ka ce kai ne mai gida?
Alaiki salam. Hajja, kun dawo? Sannu ku da zuwa. Yawwa.
Sannu dawo.
Yawwa, sannu ku da zuwa. Hajja.
Ladiyo shine mai wannan gidan, kuma shine mai gidana.
Wannan yayi daidai kuma.
Hello?
Bari mu shiga ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikin nata ya tashi, Hajiya. To shikenan, gani nan zuwa. Eh, gani nan zuwa.
Jikin wai tashi?
Jikin Hajiya ne ya tashi.
Subhanallahi. Hajiyanki?
Eh. Tana can asibiti.
Asibiti. Direba! Zo mana. Yanzu abin da za a yi, hajiya, ku ji da shi ya kai ki. Ni kuma ko da kamar bayan kwana 2 uku ne na biyo sawo ga mai ke faruwa.
Kai me yasa Alhaji ba za ka kai ni ba?
Kin san na da matsala. Kin san na da matsalar basir. Basir na kwanan nan da aka yi min gaban nan, hajiya. Basir da aka cire min, kin san fa tsawo, yayi tsawon hannu haka ba.
Minti nawa ne za mu je mu dawo?
Understand what I'm saying, hajiya. Ki sai kin din gaban da yake. Ki je ki sami hajiya ki zauna tare da ita. Zaman ki da ita ma zai kawo mata sauƙi. Yanzu ka tafi da ita. Ku je hajiya, ni kuma ko da bayan kwana 2 ko 3 ne zan san yadda za yi biyo ki. In ga me yake faruwa.
Sai ma bayan kwana 2 ko 3 za ka zo?
A'a, saboda to ko an jima ma ko gobe ma zan iya zuwa, kake damu, ba wani abu. Ku je yanzu ki biya ta ATM ki kwashi abin da ya dace. Kin gani? Ki je ki ba ta abin nan. Sai ka maza ka je ka kai ta.
To shi Ina kai ta na iya dawo.
Eh. A dama an kai da man me zaka mai zo da kai? Ka dawo mana ka ci gaba da abin nan ka ake gida. Ku je hajiya. Ki mata sannu. Ki ce na ga ta Allah. Duk abin da kuma ya dace ki iya ƙoƙari. Madar mana. Tsanta da mi akala. Inna lillahi ilaihi raji'un. Ah! Ina ina.
Kai wannan kuɗi. Ai abin ya ban mamaki.
Ladidi, wannan wani dogon labari kika tambaye ni. Labari ne ba ƙarami ba. Wato, kin san lokacin ina cikin tsaka mai wahalar nan, kina yayyaga ni, kina kekketa min haddi. Ai na da kin ci mutunci ne. Kin mun wulakanci yan nan. To kawai dai soyayya ce dai. Ba kuma haka dama kan da yake. Ina wani rashin arziki da kika yi min na ƙarshen na a gindin bishiya. Wanda kike da guri ga ta kike ce mu ko wanka ba na yi.
Mai gida? Ya na ganka haka ba abun masarufi?
Walki dai kawai. Wallahi tallahi ba a cewa komai. Ni ban taɓa ganin murɗi irin da wannan ba. A ce duniya ta yi maka ɗaurin neman minti. Ta ɗaura sama ta ɗaura ƙasa. Ke yanzu miki a taƙaice yau kusan sata fa ne kusan yi yau. Sata da kusan yi. Har na laɓa ba saɗaf saɗaf sai mai shi gani. Sai na waske. Rabon da tsintuwa tun zamanin Yahoo da ABC.
Wai ni mai gida, baki aka yi maka ne? Talauci ya ƙare a kanka. Ga ka ga talauci, ga ƙazanta, ba ka wanka, ba ka wanki. To ni ma ina ji bakin ne aka yi mun shi yasa na aure ka. Ni dai ga ni ba mummuna ba, kuma ba rasa masoya nai ba, gani da farin jini yanda ka san waina. Amma na zo na ɗige da kai. Da Allah ka tashi ka je kai wanka da.
Na ce miki idan mutum yana yawan yin wanka, kwanansa nake karewa.
Sai wari kake, warin talauci, wari biyu kake, ga warin talauci ga warin dauɗa.
In ka kafa ni amai, dan Allah ka tashi ka je kai wanka.
Amai.
Ka tashi!
Amai ko?
Da Allah a je ai wanka.
Na ce miki yawan yin wanka ina kawo karewa kwana da wuri.
Dan yau sai bokiti 6.
Waye zai ni?
Dan Allah je kai wanka.
Au, yanzu nan wari ma ki ko?
Kace wanda aka ce min je kika gani? Ina fita na haɗu da kai don masifa wannan kaddara. Dubi, dubi, dubi riganka, tsaban talauci da ya ƙare a kanka. Da buhu kake ɗinka shi, ni ba zan iya wannan wahala ba fa. Wallahi ba zan iya ba. Dole a canja. Naira 10 da zaka sai zare da allura ka ɗinka ya gagare ka. Tsaban talauci irin naka ba zan iya ba.
Amma dai sha'anin naki ma ya zama dai, amma ya zama abun ma rashin kunya. Ne kike riƙe riga kina cewa wai talauci ne isa ne wai da buhun da ran buhu nake ɗinki rigata? To duk ma abin da zaki ne ki mijinki ne, ni ne mijinki. Kai kai mahaukacin ina ne kai za ka shigo mana gida gandar gandar ba sallama?
Na ina ka ga na fuka ba da shi?
Sai ka ce da gaske ba fus sai bakin mulki. Baka gane shi bane ba? Yayana ne fa, ya kamata ka durƙusa ka gaishe shi.
Idan yayanki ne, shi ya haife ni, shi ya haife ni da zaka cikin kusan gaishe shi har da zai fantso mana cikin gida ba sallama. Baka san shari'a ba? To shi an kafa shari'a, ba a shiga gidan da sai an yi sallama.
To ai muharrama ta ce. Kai in muharrama ka ce, ni ma muharrama ta ce. Da na zo na gan ku tarko tarko, me yake faruwa?
Fita zai yi bai bani kuɗin abinci ba.
Kuma kake so za ka yi iko a inda bai kamata ba? Yo ba a ci an ƙoshi ba ana wani iko ne?
Au, kai ci kai ka koshi ka shigo ne ba sallama?
Ni ƙoshi ne. Kuma duk wanda ya ƙoshi yana shiga waje da ƙwarin gwiwa.
Ƙoshin kenan kai ka saka zuwa gida ba sallama ko?
Ita ma da ta ci ta ƙoshi ai za ka same ta tana sagaratu.
Ke ce shiga da yawan gindi, wannan yaron zai shigo mana gida ba sallama, to zan maganin sa.
Ka yi asibiti na saboda kuma ba na tsoron kowa. Kuma kake so ka ce za ka mana mulki. To kwatance yana yi wa mage ne? Sai ga idan ta ga na badu.
Au. Ni ne magin kenan, kai ne buduko. Ko a kai ne budukun, ni ne magen.
Wanda duk ka zaɓa ka ba kanka yayi, ni ma wanda ka ɗora min yayi.
Shi ne ce. Kai ne budukun, ni ne magen kenan.
Yo ai sani abu.
Ni ne magen, kai ne buduku.
Maganar gaskiya in ta zo muna ɓoye ta ne mu. Ni fa ba na tsoron kowa. Haka Allah yi ni da kakkiyar zuciya ce da ni.
To madalla. Madalla. Zan maka garan bawul yanzu nan. Wallahi yanzu nan zan maka garan bawul. Idan ke kika dora mai gindi, ifan tsamo mana gida babu sallama. Ike ta shari'a, ni zan maganin sa. Kamar wannan dai a ce gandar gandar ka shigo mana gida ba sallama.
Aura ma ita kawai muka yi fa, ba kawai tinkiya ce muka baka ba.
Eh?
Aura ma ita muka yi ba tinkiya ce muka baka ba.
Ai ban ni dai ban ce maka tinkiya ba. Amma kai yanzu mai da kai tinkiya yanzu nan.
Ka gudu domin shi kurin shi duka.
Allah.
Gara ka gudu.
Ina ina.
Ai ba ajiyan shi ka bani ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Da ya gane kuransa. Da yanda ne wata tsine. Sara biyu Allah na raba shi biyu haka zan raba. Yanda na raba tsine gida biyu haka zan raba yaron nan biyu.
Aikin kenan. Mutum ba zai iya fita ya je ya nemo ba, sai dai ya zo cikin gida ya ta kuri. Mutum in ya isa ya fi ƙarfin gidansa mana da iyalansa, sai dai in an yi magana ka ɗauko adda.
Billahi allazi da ya ga da ake aiki. Daren sai sa.
Ai ba wannan bane ƙarfin namiji, kuma ba wannan ne zuciya ba. In namiji ya zuciya ya nemo abinci ya ba matarsa ya fi ƙarfin gidansa.
Dindin gwani mugun sawu. Shakiya.
Wai ni zan dinga faɗar.